بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين. أما بعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكلم بها وحي موحودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم كما أنعمت فزد، اللهم كما أنعمت فزد، زد لنا ولا تنقصنا يا رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai hikimomi a cikin al'amuransa da ya tsara mana kasancewa a wannan farfajiya ta Sayyidina Rasulullahi, wadda muke masalawa ga aikin Ubangiji Subhanahu Wata'ala, kamar yadda Malam Baba yake faɗe, na tunawa da wannan babban ɗa, wannan gwarzo gage guda ɗaya da Allah bai da kamarsa, Sayyidina Rasulullahi. Wannan baiwa ce, zalika ma manna Allahu alaina, yana cikin ni'imar da Allah ya mai. Waɗansu za su so kasancewa a wannan waje, amma kafin wannan lokaci Allah ya yanke musu hanzari ya karɓe su. Waɗansu kuma ba a ba su imanin ma fahimtar taron ba. Mu kuma Allah ya mana karamci, ya so ya gan mu a waje wanda ake yaban Sayyidina Rasulullahi. Wannan baiwa ce da Allah ya mana. Allah mun gode maka, Allah ka daɗa mana ni'ima. Yadda Malam Baba yake faɗe, maulidi kafin ɗan adam ya soma shi, Allah ne ya soma shi. Ka duba kissa in ka ɗauko ta Annabi Zakariya da ɗansa Sayyidina Yahaya. Lokacin da aka haifi ko ake nufin samun cikin Annabi Yahaya, Allah da kansa ya fara ɗauko Yahaya, ya yi mana bayanin samun cikin Yahaya, ya yi mana bayanin yadda aka yi da cikin, ya yi mana bayanin yadda aka haife shi. Sannan Allah ya yi mana bayanin rayuwarsa har zuwa ranar da zai koma ga Allah. Menene maulidi? Wannan ai shine maulidi. To in Allah ya yi wa Annabi Yahaya wannan, ka kaddara ina kuma ga shugaban annabawa alaihi salatu wassalamu, Sayyidina Rasulullahi. Ɗazu nake samun wani littafi aka bani shi, wai Fada'ilun Nabi fil Qur'anil Karim na Alhafizul Gumari, yadda yake tsinkaye akan yadda Allah ya fifitar da ma'aikin Allah a cikin Alƙur'ani akan annaba gaba ɗayansu. Lokacin da aka zo Zakariya ya roƙi Allah, inni kiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka zuriya yarisuni wa yarisu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sai ya ce me ya Zakariya? Inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Har inda Allah yake ta faɗan waye Yahayan, wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Duk haka Allah ya faɗa, yana faɗan wane ne Yahaya. To ka kaddara yau a ce bayan Sayyidina Rasulullahi akwai wani littafi da zai sauka, ya kake ga yadda Allah zai cika littafin da bayanin Sayyidina Rasulullah, da bayanin haihuwarsa? In bai ƙyale bayanin haihuwar Yahaya ba, ya kake ɗaukan bayanin haihuwar Sayyidina Rasulullahi abin zai kasance? Da haka wannan lamari, kamar yadda Malam Baba ya faɗa, aiki ne na Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda Ubangiji da kansa shine ya soma shi, ya zamo aikin bayan Allah. Yadda malamai suke faɗe, Sarki Muzaffar shi ya fara maulidi, bid'a ce hasana, bid'a ce, wannan ababun fahimta suke. Amma in ka dawo a haƙiƙa, ai Allah shine ya fara murna da samar da Sayyidina Rasulullahi. Daren da za a samu Sayyidina Rasulullahi, babu wata dabba wadda take cikin ruwa sai da Allah ya kwance bakinta ta ringa magana da harshe mafi fasaha na Larabci. Dabbar da take kan ƙasa take guje-guje, in wannan ta yamma ta taho ta haɗu da ta gabas, sai ta ce, "Kin san me yake faruwa?" Ta ce, "Menene labarin ki? Nima ina da labari." Sai ta ce, "A yau ne za a haifa annabin annabawa, Sayyidina Rasulullahi." Sai ta ce, "Ni ma labarin da nake da shi kenan." Wannan ta yamma da gudu, wannan ta gabas. Allah ya yi kawariqul ada, halittu gaba ɗayansu banda mala'iku, ya sanar da su cewa Yau ne zai saukar da rahmatul lil alamin, rahama bayi gaba ɗayan su. To dama abin da aka ce magana shine rahmatul lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. Allah da kansa yake faɗa cewa aiken sayyidina Rasulullahi a cikin samuwa rahama ce ga duk wanda ya gaza allantaka. Wanda duk ba Allah ba ne, to annabi ya yi mai rana, kuma annabi ya zama rahama gare shi, rahmatul lil alamin. Ina fahimtar wannan da zaka gane cewa annabi ya yi wa duniya gata ta ya zama rahama ga duniya gaba ɗayansu? Kuma faɗin Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sai Allah ya ce, wazkuru ni'matullahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shifa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce gaba ɗaya halitta ta kaɗa za ta tafi wutar jahannama, an tafi gadu-gadu, hina la halalun wala haramun wa dallar ru'usu wa ru'asa'u, lokacin da ba halak ba daidai ba ba daidai ba, babu wanda zai hana, babu mai sawa, da mai hanawa da mai yi dukkaninsu hankalinsu ɗaya ne. An tafi za a faɗa cikin jahannama yadda Labahani yake faɗi, sai Allah kawai ya aiko sai dina Rasulullahi cikin halitta. Fa an qazakum minha, Allah ya ce sai muka tsamo ku da zuwan wannan ni'imar tamu, shine Annabi Muhammadu. Ya dawo yana kaɗo mutane, yana ba nan ne hanya ba, ku dawo ga hanya, in kuka miƙe wuta za ku tafi, ku dawo nan za ku yi, nan za ku yi. Sai da ya dawo da mutane kan saiti. Yau gashi mun waye gari a cikin wannan tsibiri namu na ƙasar Baibayi, ƙasa wadda ba komai ba a duniya, a cikin wani lungu da wani saƙo, amma rahama annabi ta cin mana saboda kasancewar sayyidina Rasulullahi a cikin wanda duk duniya ta tafi za ta faɗa cikin jahannama. Allah ya kawo annabi ya kaɗo mutane, ya dawo da su, ya nuna musu Allah. Wannan kaɗai iya bayyana annabi ta gama bayyanar da cewa shine rahama ga duk wanda ba Allah. Idan ka ɗauko ɗaiɗaiku, ya yi ranaku na rahama iri-iri. Ma'aikin Allah yana karatu, ya zo faɗin Allah, in tu'azzibuhum fa innahum ibadu, faɗin Annabi Ibrahim ne ko? Ma'aiki ya tsaya ya fashe da kuka. Jibril ya zo daga fauka saba samawatul ula, ya ce Allah ya ce me ya sa ka kuka? Tare da ya san kukan me yake. Ya ce na ga Ibrahimu ya ga musifa da bala'i, yana kaucewa al'ummarsa, yana gudun su, amma ni ban yadda Allah ya yi wani hukunci cikin al'ummata ba sai ya sa ni tsakiya a cikin su. Da haka abin da nake so Allah ya hukunta ni a cikin al'ummata sanda zai musu hukunci. Allah ya ce a faɗa mai mun ba shi wannan dama, in dai ita ce ba za mu yi mai komai akan al'ummarsa ba sai ya yarda da abin da za mu yi masa. Ya zama rahmatul lil alamin. Wani bala'i bai taso da gudu, mutumin ƙauye, ya zo ya ce ya Rasulullahi, ba na abin da Allah ya baka na falala. Ya ɗauko ya bashi. Annabi ya ce ka gode? Ya ce ban gode ba ya Rasulullah, abin da kai mun ban ji daɗin sa bai ishan ba har yanzu. Sahabbai suka yi kansa, annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya kirawo shi suka tafi gida. Ma'aiki ya je ya ɗauko alkhairi ya daɗa masa. Ya ce to yanzu ka yarda da abin da na yi maka? Ya ce wallahi ka kyautatan ya Rasulallah, fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khairan, Allah ya saka maka da alkhairi da abin da kai mun. Nabi ya ce to ɗazu ka faɗi magana, sahabbai sun yi fushi, da na ƙyale da sun kashe ka, amma yanzu ka koma dan ka wanke abin wani za'ana ma fi sudurihim. Allah ya ce in kiyama ta yi za mu wanke wa 'yan aljanna zukata, wani ba zai kullaci wani ko ya kishiyanci wani ba, kowa munna yake da kowa. To rayuwar da annabi ya yi cikin sahabbai kenan, bai yadda wani yana riƙon wani ko wani yana da kulli akan wani ba, haka annabi ya rayu. Ya wanke zukatan sahabbai. In ya zama na sufaye suna wanke zukatan bayin Allah, ina kuma ga sayyidu ibadullahi? Kaga ma'aiki ya ce to abin da ka faɗa ya ɓata musu, koma in ka so. Ku duba mu'amala ta manzon Allah, in ahababta, in ka so, amma in baka so ba shikenan, haka ma na gode, ka je ka gaya musu abin da ka gaya mun. Ya ce to zan je ya Rasulullah. Sai da gari ya waye sahabbai suka zo, ya ce abokin ku mun bashi abu amma ya raina, mun koma mun daɗe mai abin da muka yi masa, kuma ya faɗi kalma mai daɗi, ko za ka faɗa a gabansu? Ya ce ya Rasulullahi, na gode ma, Allah ya saka ma da alkhairi, ya saka wa iyalanka da danginka da alkhairi, na ji daɗin abin da kai mu. Ma'aiki ya ce to tsakanina da mutumin nan kamar mutum ne mai taguwa Wanda taguwan nan take tsalle tana ihu, yana so ya sha kanta, yara sai suka zo suka kaɗa ta, suna a tare ta can a tare. Annabi ya ce ba abin da taguwa za ta daɗa yi sai daɗa fita da kayayyacinta. Amma idan mai taguwa ya ce ku ƙyale ni, ni da ita, shi ya san yadda zai kaɗo a barsa. Ya ce to misali na da misalin mutumin nan ke da kun kashe shi sanda ya faɗi maganar nan, wuta zai tafi. Amma yanzu saboda ba na son Allah ya ƙona ɗaya, rahama na zo ni rahama ne a cikin ku, da na ce ku ƙyale shi, yanzu gashi ya faɗi abin da ya yarda da Allah, ya yarda da ni, ya yarda da ku, kuma yanzu ya samu aljanna. Annabi ya zama mai rahama ko bai zama mai ba? Wata rana ya fito a cikin kasuwa, sai ya ga ba'adin sahabbai suna ciniki amma akan abebaɗan hawansu. Saboda jin kai na ma'aikin Allah, manzo Allah sai ya kama wa'azi a kasuwar, sai ce minal yawmi la tattakhiduha karasi, daga yau kada a kuma maida abin hawa ya koma kujerar zama. Wala rubba marhubatin khairun min rakibiha wa afdalu dhikrillahi min. Da yawan dabbar da mahayi ke hawanta ta fi shi matsayi a gun Allah, kuma ta fi shi yawan ambatan Allah, sai dai shi an girmama shi, dan adam idan ambata dabba. Annabi ya yi musu rahama ko bai musu ba? To irin wannan rahama ta ma'aikin Allah la tu'addu wa la tuhsa. Komai da kaga yana juyawa a cikin samuwa, ai an same shi ne rahaman ma'aikin Allah. Fa inna min judika dunya wa daratuha wa min ulumuka ilmul lawhi wal qalami. Ita kanta duniyar rahama ce ta ma'aikin Allah gaba ɗayanta. Da haka sai da na Rasulullahi shine ya zo ya zama rahmatul lil alamin. Da wayannan kalmomi nake neman albarkar sayyidina Rasulullah. Ubangiji Allah ka ba mu albarkar ma'aikin Allah. Allah ka ba mu kuma rahaman manzon Allah, domin akwai babbar rahama wadda za ta game bayi gaba ɗaya, wadda ranar da za a samu gazawa kowa, Arrahmanu Arrahimu ya tajalli da Muntaqimu. To da ya tajalli da wannan sunan na Muntaqimu, to a wannan ranar shi kuma ma'aikin Allah zai bayyana, zai kasance ra'ufu rahimun bil mu'minina, ra'ufu rahim, zai ba mu rahama mai girma. Allah ka sanya mu a cikin wannan rahama ta sayyidina Rasulullah. Ubangiji kai wa garin mu Kano albarka, ƙasar mu ka zaunar da ita lafiya, iyayen mu, ƴan uwan mu, maluman mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ina addu'a, ina tawassuli da wannan zama, Allah ka fito mana da shehin mu, ka fito mana da malamin mu qariban la ba'idan, izzan wa sharafan, alfarma sayyidina Rasulullah. Ina yi wa addaktor barka da zuwa, Sheikh Malam Abdulsalam Al-Asmar Al-Faikuri, muna mai sanda zuwa wannan wajen taro na sayyidina Rasulullahi mai girma. Su kuma unguwa gaba ɗaya ne mata addu'a, Allah ya albarka cikin unguwar. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum imam. Akan kullu, akan kullu, akan kullu. Allah ya saka muku da.